Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na 9. Kuma Allah zan zo a tsamman cikin kwasar da aka yi wa yayana, ka da ya ji da su. Haka dai ya bar gidan suna zolayar juna. Bayan fitar su Momi ta ce, sai mu ɗora ci gaban kai tsaye. Kin tabbatar yarinyar da kike bani labari tana da halin kirki? Allah Momi, ba ta da matsala. A yanda nake jin labarinta, kin ga ma hotonta da na samu a WhatsApp, Ruƙayya ta sa a difinta. Kallo ɗaya Momi ta yi mata, nan take ta ji yarinyar ta shiga ranta, kuma nan take ta ji yarinyar ta yi mata. Shikenan, ki wa Ruƙayya magana, mu ji daga gare ta kafin magana ta fita. To Momi, insha Allahu. Ahmad ya ce, gidanka fa za mu je, na ƙagar na ga ‘'ya'yana ido da ido. Amir ya yi dariya kafin ya ce, wai, ka ce yau Zainab akwai murna, za a ga daɗi. Ka santa akwai wayo da surutun da har ya girmi shekarunta. Ahmad jin an ambaci Zainab, ya ji wani irin yanayi marar misaltuwa, yana mai lumshe ido. Zainab ita ce babbar 'yar Amir. Ana haihuwarta Amir ya kira shi yake faɗa masa. Amini na, an haihu an samu mace, kuma kai ne zaka sa mata suna. Cikin nuna tsantsar farin ciki Ahmad ya ce, Anya, a yi haka, me zai hana a yi hakan, ‘yarka ce fa. Na gode sosai amini na, na sanya mata Zainab. Cike da farin ciki Amir ya ce, Allah ya raya Zainab. Amir ya dube shi ya ce, Anya Ahmad, hukuncin da kai ya yi daidai? Wani hukunci? Ya mayar masa da tambaya ba tare da ya bashi amsa ba. Me yasa ba za ka nemi yarinya da kanka ba? Kar ka damu Amir, kowa ma suka sama min zan zauna da ita, domin dai a wannan lokacin ban ga yarinyar da zan gani na ji ina son ta ba. Zainab kaɗai ce, kuma daga kanta na rufe. Don haka ko auren zan yi, wallahi sai dan kawai raya sunnar ma'aiki, don kuma na faranta wa iyayena, don haka kar ka damu. Cike da tausayin abokin nasa ya ce, shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin. Yaya Ruƙayya yana kicin tana haɗa wa Yaya Habib abinci, kasancewar yayi tafiya, yau zai dawo. Ta ji wayar tana rera waƙa, alamar kira ya shigo, sai da ta goge hannunta da ya kace-kace da fulawa, kana ta miƙa hannu ta ɗauki wayar. Assalamu alaikum. Amin wa alaikis salam. Ruƙayya an tashi lafiya? Lafiya ƙalau yaya Turai. Ya su Umma da Goggo? Duk lafiya ƙalau suke. Ban ma je ba, amma yau insha Allahu zan je. Ta ci gaba da cewa, ke, dama maganar yarinyar nan Humaira nake so mu yi. To yaya Turai, Allah ya sa lafiya. Lafiya ƙalau Ruƙayya, dama Ahmad ne. Nan take ta bata labarin abun da ya faru, har zuwa ƙudurinsu na son haɗa Ahmad da Amal. Yaya Ruƙayya ta yi ajiyar zuciya, kafin daga bisani ta ce, Yaya, da na san hakan zai faru, da ba zan bari ki kai maganar Humaira ba, saboda ba ta da kyan hali? A'a wallahi, samun mai hali irin na Humaira a wannan lokacin abu ne mai wahala. Kawai dai yin haka zai iya janyo matsala ga rayuwar Humaira, domin Fadila ta jima tana son Ahmad. Shekaran jiyan nan ta zo take faɗa min, ina tsoron kar ta ji hakan. Wani abu na rashin jin daɗi ya shiga tsakaninta da Fadila da kuma Mami, don bata haɗa son kowa da na Fadila ba. Yayi Turai ta nisa kafin daga bisani ta ce, gaskiya ne, ba matsala, ai ita ma Fadila ba baya ba, don haka zan wa Momi bayanin komai, zan kira ki duk yadda muka yi zaki ji. Shikenan yaya, na gode, a gaishe su, za su ji insha Allah. Daga nan suka yi sallama, sanda yayi Turai ta yi wa Momi bayani, san bata ƙi ba, sai ma addu'a ta yi, Allah ya sa yanda Fadilan ke son shi, shi ma ya so ta. Amal na ɗaki tana shirya masu kayansu da ta goge a wardrobe. Fadila ta shigo ɗakin da gudu, ba ko sallama ta faɗa jikinta tana ihun murna. Amal ta ture ta tana faɗin, ni fa matsala ta da ke kenan, ba kya abu cikin natsuwa. Kin shigo ba ko sallama, kuma kin zo kin faɗo min a jiki. Salon ki min rauni? Fadila ta yi dariya. Yi haƙuri sis, ina cikin farin ciki ne. Yanzu iyayen Ahmad suka bar nan akan maganar aurena da shi. Har an tsayar wata 2 masu zuwa. Cike da tsoro da fargaba ta ce, wani Ahmad ɗin? Uncle Ahmad mana. Gaba ɗaya Amal ji ta yi ana tsinke jijiyoyin jikinta, komai ya tsaya mata cak, tamkar ba jini a jikinta, ta jima cikin wani irin yanayi marar daɗi, da ƙyar ta iya yin addu'a don samun natsuwa. Fadila ta ce, ya kika yi shiru? Kin yi mamaki ko? Cikin murmushin ƙarfin hali ta ce, wallahi kuwa na yi maki murna, Allah ya sanya alkhairi. Amin sis. Amal ta ce, karatun fa, kin manta wata ɗaya ya yi saura na gama? Oh, haka ne fa, Allah ya nuna mana. Tun daga ranar Amal ta shiga cikin tsananin rayuwa, ko yaushe cikin ciwo. Idan kuka ya ciyo ta, ta shiga toilet, ta.
Ta ci kukanta mai isarta, ta wanke fuskarta ta fito. Ya za ta yi da son Ahmad? Ya Allah, ka cire mun son abun da ba zan samu ba, domin na san yanzu kam Ahmad ya sake yi mun nisa mai tsananin tazara. Ko yaushe addu'anta kenan. Ranar Lahadi da yamma duk suna zaune falon Momi, ana ta fira da dariya. Yaya Habib ya ce, "Kin ga Momi, wallahi har na manta, ɗazun Ahmad ya kira ni yake faɗa mun zai shigo an jima da dare. To, Allah ya kawo shi lafiya." Murnar Fadila sam ta gaza ɓoyuwa. Yaya Mujahid ya ce, "Yarinyar nan baki da kunya. A gaban mu kike murnar zaki je zance?" Ta kwaɓe fuska cikin turo baki ta ce, "Kai yaya, me nayi? Au, baki ma ga abin da kika yi ba?" Momi ta ce, "Sharri dai kake so ka yi mata, don ban ga abin da ta yi ba. Don haka ka ƙyale mun auta, idan ba haka ba yanzu na kora ka, ka koma inda ka fito." Wai, Momi, to Allah ya baku haƙuri, na daina to, da dai ya fi ma. Ya dawo kan Amal. "To ke fa ‘yar fillo, yaushe naki saurayin zai zo zance? Dan na shirya, kin fa sani, ni ne ɗan rakiya." Yaya Ruƙayya ta ce, "Ɗan rakiya ko ɗan rabawa, duk wanda ya ganta da kai, ai ba ya ƙara zuwa ba, saboda ga dodo ko? A'a, ga dai gardi." Ta bashi amsa tana dariya. "Kai, kai, kai, ni ne gardin? Lalle ma matar nan, wallahi kin rena ni, gani kika yi na zauna da keke ɗaya, shi yasa, amma kwanan nan zan ƙaro maki kishiya." "To an faɗa ma ina tsoron kishiya ne? Shikenan, idan ba kya tsoronta, bari na auro uku. Allah ya bada sa'a." Ta faɗa tana mai hararansa. Dukkansu suka yi dariya. Yaya Habib ya ce, "O Mujahid manya, in dai kana waje, ba za ka bar mutum ya huta da dariya ba." Ga baki ɗaya dariyarta na gab da gazawa, damuwarta na shirin fallasuwa, tana tunanin mafita, tana so ta kauce wa haɗuwarsu da Ahmad, ko da wasa ba ta so ya ganta, ita ma ba ta son sake tozali da shi, amma ta rasa yadda za ta yi, kawai wani tunani ya zo mata, don haka ta miƙe cikin sauri ta shirya. Bayan ta gama shiri, ta zauna tana tunanin ta yadda za ta bar gidan ba tare da ta samu matsala ba. Shi kuwa Ahmad da tun jiya suka shigo garin Abuja a bisa tursasawar Momi, da har sai da ta nuna masa tsananin ɓacin ranta, sannan fa ya shirya ya zo tare da rakiyar amininsa Amir. Yau ɗin ma sai da Amir ya yi da gaske, sannan ya shirya suka nufi gidan su Fadila. Ta san halin yaya Habib, san baya barin su su fita, duk da dama can ita ba zuwa ko ina take ba, sai idan ta raka yaya Ruqayya ko Fadila. Can wani tunani ya zo mata, don haka da sauri ta bar ɗakin, ta nufi ɗakin Mami. Bayan ta samu guri ta zauna ta ce, "Mami, don Allah ina so na je gidan su Nasma, mamarta ba ta da lafiya, tun jiya ta faɗa min." Mami ta dube ta da kulawa kana ta ce, "Humaira, yanzu da yamman nan kin fa san halin yayanku, kuma ba za ki tsaya ki taya ‘yar uwarki taron baƙi ba?" "Mami, ba haka ba ne, kar ta ga kamar ban damu da mahaifiyarta ba, har fa asibiti ta kwanta." "Subhanallah, to Allah ya sawwaƙa, ki je amma kar ki jima." "To mami, na gode sosai, sai na dawo." Ta miƙo mata kuɗi. "Ingo, ki siya wa marar lafiya wani abu." Ta karɓa da murna tana godiya. Tana zuwa ma'ajiyar motocin gidan, ta ɗauki motar da yaya Habib ya siya mata a matsayin gift lokacin da ta yi na ɗaya a makaranta. Jin an yi kiran Isha, ya sa suka tsaya a wani masallaci suka yi sallah. Suna fitowa Amir ya ce, "Amma ka san dai ba zai yiwu mu je gun taɗi ba mu riƙe komai ba ko?" Ahmad ya sake ɗaure fuska. "Kaga Amir, ba na son wani iya yi, kawai idan za mu je mu je, idan kuma sai an yi ɗin na fasa zuwan." Cikin rashin damuwa Amir ya ce, "Shikenan, a fasa ɗin, amma ka sani muna zuwa gida zan kira Momi a waya na faɗa mata komai." Ahmad ya yi tsaki, kafin daga bisani ya ce, "Mu je banza kawai, ɗan tsirku, ɗan gulma kamar mace." Cikin dariya ya ce, "Duk dai na ji ɗin, kuma wallahi kar ka yarda ka nuna mata ƙiyayyarta a fili, domin mata ba a masu haka. Idan kuma aka yi fa, ka kwashi kashinka a hannu tun a daren farko idan ka tsinci kanka a wannan sabon shafin. Tir, Allah ya kiyaye, ba wani Allah ya kiyaye, kai dai kar ka yarda na ganta da ciki, ɗan iska, ba za ka taɓa ganin ranar ba." Daidai nan suka ƙaraso. "To yallaɓai, mai za a saya?" "Oho, ni ko sisi ba zan kashe ba." "Na ji, ai ban ce dama kawo kuɗi ba, abun da kawai za a saya na ce ka faɗa." Ganin ya yi masa banza, ya sa ya fice yana dariyar abokin nasa. A hanya take tunanin bara ta biya supermarket ta yi wa Nasmatu sayayya. Daidai kusa da motar Ahmad ta yi parking. A lokacin Ahmad ya kwantar da kujera tare da lumshe idanu yana sauraron kira'ar Sudais. Kayan make-up ta ɗaukar wa Nasmatu, ta saya wa ummanta turarurruka, ta saya wa ƙannenta dangin ƙwalama. A wajen biyan kuɗi suka haɗu da Amir. Kallo ɗaya ya mata ya gane ko wace ce. Hakika gani ɗaya ya yi mata a fili, sai kuma hotunanta da suke da yawa a gurin Ahmad, wanda duk bata san sanda aka ɗauka ba. Nan take ya ji hankalinsa ya tashi.
Hakika baya fatan Ahmad ya ganta, domin ganinta zai iya janyo komai. Yana cikin tunani ya jiyo wani na faɗin, "Gimbiya, ashe rai kangarai." Amal tana ganin shi ta rufe fuskarta, wata irin kunya ta kama ta. "Ai dole ki rufe fuska, gaskiya kun wahalar da ni, baki da tausayi, haka kawai kika bani adres ɗin wani gida da sunan boge, kika sa na ta wahala ban gane ba." Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri." "To ya zan yi? Ai dole na yi haƙuri gimbiya, na dai gode wa Allah da ya sake haɗa ni da ke." Daga nan ya biya kuɗin kayanta suka fice. Amir mamaki ya kama shi, anya kuwa Zainab ce? Idan ita ce ina auren nata? Da ya ganta da saurayi, gaba ɗaya ji yayi komai ya tsaya masa cak. Cikin sauri ya biya kuɗin. Mahmud sun haɗu da Amal ne a wani biki da ta raka Fadila. Ya nace mata, ganin yana damunta yasa ta bashi suna da adres ɗin boge, ta ja Fadila suka wuce gida. Fadila sai mita take mata, me yasa za ta masa haka? Ta ce mata saboda ba wannan ne a gabanta ba. Mahmud da ya ga bai gane ba, ya zo gidan ɗan uwansa da ya auren, ya tambayi amaryar tare da yi mata kwatancin Amal, san bata gane ba. Dole ya haƙura yana mai addu'ar Allah ya sake haɗa su, domin son ta na wahalar da shi. Suna fitowa ya ce, "To gimbiya, yanzu kan ba zan sake bari ki suɓuce min ba, har gida zan kai ki." Amal ta yi murmushi kafin daga bisani ta ce, "Ka yi haƙuri, ba gida zan je ba, ina za ki da daren nan?" "Zan je dubar mara lafiya ne." "Shikenan, mu je na raka ki." "Ka yi haƙuri, ka ga da motata na zo." Ganin ta dage ya sa ya ce, "To na ji na yarda, amma ina roƙonki don darajar soyayyarki da fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki amince, ki faɗa min adres da sunanki na gaskiya." Ya za ta yi? Gaskiya ya gama ɗaure ta. Daniyar ta ko yanzu ta sake ɓangarar da shi. Ta nisa kafin ta bashi amsar abin da ya nema. Cikin farin ciki ya ce, "Yauwa Humaira na gode, sai kin ganni gobe insha Allahu." "Ni ma na gode da hidima, kar ki damu, kin wuce hakan." A nan dai suka yi sallama, kowa ya nufi motarsa. Daidai nan Amir ya fito, ganin ta kusa da motarsa ya sa hankalinsa ya ƙara tashi. Allah ya taimake shi, kar Ahmad ya ganta. Ta ja motar ta ta wuce, tana mai jin wani irin yanayi da ta kasa tantance ko na me. Jin rufe ƙofar ne ya sa Ahmad buɗe idanunsa, yana kallon Amir yana faɗa, "Malam, ka je ka yi zamanka, wallahi da na hannuna, sai dai ka zo ka tarar bana nan." "To sarkin mita, Allah ya baka haƙuri." Ya ja motar yana mai gode wa Allah da Ahmad bai ga Zainab ba, sai da ta fara shiga ɗakin Umma suka gaisa. "Ya kika baro maman naki?" "Lafiya ƙalau, ta ce a gaishe ki." "Ina amsawa, mutumiyar tana ɗaki." Amal ta miƙe tana faɗin, "Bara na je." Kwanci ta tarar da ita tana riƙe da waya, san bata kula da shigowar Amal ba, har sai da ta ƙwace wayar. Nan fa ta miƙe cikin zafi, dan ta ɗauka ƙanwarta Ni'imatu ce. Ganin Amal a gabanta ya sa ta yi tsalle ta rungume ta. "Oyoyo sista!" Amal ta yi murmushi. "Kai sista, wannan riko haka, ai sai ki mun rauni." Nasmatu ta janyo ta suka zauna a kan gado. "Bari kawai sista, kin shammace ni, kin zo a san da ban tsammani ba." Amal ta yi murmushi kana ta ce, "Ke dai bari kawai, haka nan na ji ina so na zo na ganki. Ai kuwa kin kyauta, na kuma ji daɗi sosai. Ungo wayarki, dan na sanyi da kali kike chat. To baki canka daidai ba, wani littafi nake karantawa wanda nake baki labari mai suna Ni Zainaba da aka turo a group ɗin Aisha A Yabo. Ok, na gane shi. Na Zainab mi? Eh, ita fa. Ok, na fara karatun littafin yayi daɗi. Gaskiya kam, marubuciyar ta yi. Daga nan fa fira ta ɓalle, ɓangaren su Ahmad da Fadila kuwa fira kan bata yi wani armashi ba, kasancewar daga gaisuwa ba abun da Ahmad ya sake faɗa, ya barta da Amir suna ta fira, shi kuma yana ta danne danne a waya. Sai wajen 10 suka yi mata sallama, tare da goma ta arziki. Bayan fitar su Amir ke ta zuba wa Ahmad masifa. Wallahi baka da kirki, ya za mu zo gurin yarinya taɗi, ka yi shiru tamkar baka gurin. Allah abun da kake yi ba kyau. Yarinya ga kyau ga hankali, wallahi kar ka yi sake ka rasa wannan damar, ka zo kana da na sani. Ya yi tsaki kafin ya ce, ina kyau a nan ko hankali, yarinya san ba natsuwa sai shegen surutun tsiya, kai kuma ka wani zaƙe, sai zubar da girma kake a gaban ƙaramar yarinya. Ya sake yin tsaki a karo na biyu, ya ce, wallahi duk na san shirin matar nan ce, Turai take kowa ma oho. Amir ya kyalkyale da dariya, cikin dariya ya ce, Ahmad wallahi ka bani dariya, saboda ga mahaukaci ko? Ya faɗa a fusace. A'a, ni ban faɗa ba, Allah ya baka haƙuri. Sai 10:30 ta dawo gida, tana yin fakin yaya Habib yana fitowa daga gidansa. Cikin tsawa ya ce, daga ina kike? A tsorace ta kalle shi, hakika ta tsorata da yanayin da ta gano shi, san ba annuri a fuskarsa, sanda ya matso kusa da ita, Ta riga da ta sadakar dukanta zai yi, ta rantse idanu tana mai zubar da hawaye. Ganin yadda ta tsorata ya sa ya ɗan sassauta mata. Humaira, ina kika fito? Cikin rawar murya ta ce, Ka yi haƙuri yaya, gidan su Nasma na je duban mamanta, kuma na faɗa wa mami. Shikenan, je ki, amma daga yau kar na kuma ganin irin fitar nan ta dare. Insha Allahu ba zan ƙara ba. Ta faɗa cikin sanyin murya, tana barin gurin ta yi ajiyar zuciya, tana mai gode wa Allah da bai kai ga taɓa lafiyar jikinta ba. Tana zuwa ɗakin mami, ita ma ta yi mata faɗan daɗe wanda ta yi. Haƙuri ta bata, tare da alƙawarin ba za ta ƙara ba. Ta nuna mata atamfa da les da mayafi da umman su Nasma ta bata. A lallai, ita da bata da ko lafiya? Wallahi ko mami, ba yanda ban yi ba, ta bar su taƙi har da yi mun faɗa. To an gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka mata da alkhairi. Amin mami. A nan suka yi sai da safe, tana zuwa ɗakin su, ta tarar da Fadila tana chatting, ko kallonta ba ta yi ba, ballantana ta amsa mata sallamarta. Murmushi ta yi kafin ta samu guri kusa da Fadila ta zauna, ta riƙe hannun Fadila, cikin cewa ta ce, Sista, kina fa kallon na shigo, har da sallama, amma ko ki kalle ni ballantana ki amsa mun. Fadila ta harare ta kafin ta ce, Kin kyauta, kin san zan yi baƙo, shine kika yi tafiyanki gidan ƙawa saboda ta fi ni daraja? Ta game hannunsu guri ɗaya ta ce, Yi haƙuri sista, wallahi ba ta fi ki ba, mamanta ce ba ta da lafiya, shi yasa na je, sanda zan tafi kina gurin wanka, ki yi haƙuri kin ji? Shikenan, ya wuce, ya mai jikin, ta ji sauƙi. Nasma na gaishe ki, ina amsawa, kin gama abin da mamanta ta bani. Ta ɗauko ledar ta bata, ta duba kayan. Kai, gaskiya kayan sun mun kyau, masu tsada ne fa. Haba, Allah, ɗauki wanda kike so, sai ki bar mun ɗaya. A'a, ba zai yiwu ba, wallahi sai kin ɗauka. Humaira har da rantsuwa? Eh, sai kuma kin ɗauka. Shikenan, na gode. Amal ta miƙe tana cire tufafin jikinta. Fadila ta ce, Bara na ɗauko maki kayan da Uncle Ahmad ya kawo man. Ai kuwa kin gode, bara na je na yi wanka. A toilet ta jima tana kuka, kafin daga baya ta iya yin wanka, tare da ɗauro alwala. Ta fito tana Allah Allah ta tarar da Fadila ta yi barci, don ba ta son jin duk wani abu da ya shafi Uncle Ahmad. Ba ta yi sa'a ba, domin kuwa ko da ta fito, ta tarar da Fadila ta yi wa kayan da Ahmad ya kawo mata ɗaiɗai. Fadila ta ce, Zo ki gani sista. Ya za ta yi, dolenta ta je, tana duba kayan tana yabawa, les atamfa shadda boyel, mayafai da takalmi da jaka, ɗaya ɓangaren kayan makwab ne da turarurruka, sai dangin kwalama. Kai, waɗannan kaya haka? Gaskiya uncle ya haɗa ki da yawa. Bari kawai Fadila, duk ba wannan ba. Anya ba dole aka yi wa uncle ba kuwa? Haba, me yasa zaki faɗi hakan? Baya son ki ne zai kashe maki kuɗi haka? Kuma a ina kika taɓa gani an wa namiji auren dole? Fadila ta nisa kafin ta ce, To na gane tun da ya zo baya ga gaisuwa wacce na kula da ƙyar ya amsa mun, har suka tafi bai sake cewa da ni komai ba, sai dai ya bar ni da abokinsa, kuma duk wahalar da na yi wajen yi masa girke-girke da abun sha, Allah ko ruwa ƙin sha ya yi, sai abokin nasa ne ya ɗan ci, wai sai da suka ci abinci suka zo nan. To Fadila, ki yi haƙuri, kin ga abokinsa ya faɗa maki uzurinsa, kuma ke da kanki kin san halinsa na miskilanci. Na sani, ba wani miskilanci, shegiyar yarinyar nan ce da yake nacin so. Ko jiya Amina ‘yar yaya Turai ta kira ni take faɗa mun, sai na yi da gaske, ko zan iya mantar da shi Zainab. Kin san Allah, da zan ga yarinyar nan sai na halaka ta, sai na zama ajalinta. Amal ta ce, Allah ya kyauta, ki dai dinga kai zuciyarki nesa, kina sa mata ruwan sanyi don gudun yin abun da na sani. Addu'a ita ce mafita. Na gode Humaira, zan ƙoƙarta na ga nayi. Amma wallahi a yanda nake jin tsanar yarinyar nan, komai ma zan iya yi. To, Allah ya kyauta. A ranta ta ce, Fadila da ma kin kwantar da hankalinki, idan dai Ahmad ne na yafe maki shi duniya da lahira, ba kuma zan yarda mu haɗu ba, ballantana har na wargaza maki farin cikinki, domin kun mun halacci, ni kuwa ba zan taɓa yi muku butulci ba. Ta kowane ɓangare shirye-shiryen biki ake ta yi, ana saura sati ɗaya biki, aka kawo lefe na ji da gani, ‘yan uwa da abokan arziki sai son barka suke ta mata, na ta yi dacen miji, ita kam duk farin cikinta ya zama ragagge, domin ango zuwansa ɗaya gurinta, tun daga lokacin sai tarin uzurruka da yake yawan faɗa wa yayanta, wanda ya hana sa zuwa. Tun da bikin ya karato, Ahmad ya ƙirƙiro tafiya, ya faɗa wa mahaifinsa tafiyan gaggawa ta same shi, wanda daga wurin aiki ne aka tura shi, kasancewar tun dawowarsa ya samu aiki a Abuja. Dadi ya ce, Me yasa ba za ka faɗa musu uzurinka ba?
Daddy, ka yi haƙuri, tafiyan nan na jima ina jiranta, akwai ci gaba sosai a cikinta, ba na son wannan damar ta suɓuce min. Cikin faɗa Momi ta ce, "Ci gaba ya fi wannan auren da za ka yi?" Momi, ki fahimce ni, ba fa na ce a fasa auren nan ba ne, kuma ba jimawa zan yi ba. Za ta yi magana kenan Daddy ya ɗaga mata hannu. Mu haɗe da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo. Ko dai kar ku manta, kamar yadda aka saba, ku kasance masu yi mana subscribing da liking da comment da kuma share a group group naku. Sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka sake sabon littafi ya zo muku kai tsaye. Muna godiya, kuma huta lafiya.